Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shiri na musamman da ke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi harkar wasan damben gargajiya. Tun da kan 'yan damben, masu gidajen dambe da dukkanin sauran masu ruwa da tsaki a fannin wasan damben gargajiya. A wannan karan ma muna filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Open Air Theatre da ke garin Katsinan Dikko, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Sandambe na Aminu Ƙaura Goje mai Alaba Rago. Tare ɗan wasan damben gargajiya na ɓangaren yankin Arewa, Shamsu na Emi, Shamsu ɗan Zaki, uban matasa, mai matasa. Alewa irin ta da, wanda a hali yanzu gaskiya na daga cikin alewa irin ta da, domin yana daga cikin wanda suka ga damben shekaran jiya, suka buga jiya, kuma suke bugawa yau. Shamsu, muna maka barka da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci.
To Shamsu, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya haɗa mu da kai a wani lokaci domin tattaunawa. Ba yau aka fara haɗuwa, amma a ce a Shafan Kiɗa TV da ke jihar Katsina, Alramos TV, Mazajen Fama TV sun zo sun hallara waje guda domin tattaunawa da ɗan dambe da ina tunanin waɗannan tashoshi ma kai ne ɗan wasa na farko da suka ga ka cancanta a zo a tattauna da kai a lokaci guda.
Gaskiya ne.
Akwai batutuwa wanda in dai dambe ake magana, tarihin Arewa ba zai taɓa cika ba sai an sa Shamsu ɗan Zaki, saboda irin gudunmuwar da ka bayar. Za mu so mu fara tambaya da takaitaccen tarihi ga Shamsu na Emi. Shamsu, me tarihin Shamsu na Emi? Dan wane gari ne? Dan wace jiha ne? Dan wace unguwa ne? Ya aka yi shiga dambe da sauransu dai a taƙaice ga haga masu kallo da sauraro.
Gaskiya ne. To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Shamsu ɗan Zaki.
Na'am.
Sunana Shamsu, kuma Alhaji Buda ne samu ɗan Zaki.
Na'am.
To, ra'ayin abin da ya sa ni na shigo dambe, ina ra'ayinta ne saboda su shagon baban gidan Mutuwa da Abdullahi Odin Filo, wani abokina da muna Lagos tare. Na gan suna yi, yayana na yi, ina zuwa daga makaranta a haka waye gari Sanusi ɗan Auta, shi ya sa ra'ayina ya fara, na fara dambe. Shi ne farkon mai gidana, Sanusi ɗan Auta na Arewa.
Mai gidan Aminu Star kenan.
Mai gidan Mai gidan mu ɗaya.
Gidan mai gidan kuɗi kenan. Na'am.
Shi ne ya fara ja ni, ya kai ni Albarago na fara dambe.
Na'am. In na fahimce ka, kai haihuwar kai haifaffen Lagos ne kenan.
A ni haifaffen Kano ne, amma a Lagos na yi karatu saboda uwaye na yan Lagos ne.
To a wace unguwa kake a Kano?
A Kano a Jaba nake.
Kwanar Jaba. Ko Jaba.
Estate. Jaba.
Can bayan airport kenan.
Eh.
Na'am. To Shamsu, ka ba mu tarihi yayin da muke buƙata a taƙaice da duka abun wajen minti 10 ka ba mu shi a minti 2, alhamdulillah. Ka taso a Lagos, a Kano aka haife ka, amma ka taso ka yi saboda yanayi na sana'a ta iyaye. To yanzu misali lokacin da aka tsunduma harkar dambe, kawai ba na mantawa Shamsu, kafin in san ka akwai wani ɗan uwana direba ne, mun zo gidan damben Ado Bayero Square. Ba zan iya tuna da dambe aka buga ba a ranar, amma sai ya zo wajen ka yake magana da kai, yake ce mun wannan su ne Arewa. Lokacin Shamsu ƙato ne, Shamsu ya tara damatsa a lokacin. Na ganka kawai ka ɗan irin wannan tsayuwar da kake ɗan jingina haka kana ta magana da mutane. To kuma da yake Allah hakimu ne, sai yanzu gashi mun san ɗan ɗan Zaki, an yi mu'amala da inda ka gani zaka cewa na cewa ne. To Allah mun gode maka bisa haka. Shamsu ɗan Zaki, ka yi bige-bige a Arewa, ka akwai lokacin da kai wata shuhura ya zama na cewa Arewa kai kaɗai ake magana, sai lokaci ya zo aka ce ka aje damben, ka je ko ƙasar waje ne ko Libya ne, sannan ka dawo. Me ya faru? Wani ɗan tarihi za ka tuna mana akan wannan gaɓar da ake ganin kamar ba za ka dawo da kuma sai ka dawo?
Eh, abin da ya faru a shekarar nan, ina ji 2015 ne ko 16, ina Maraban Nyanya, an bani sarkin yaƙi, za a naɗa ni sarkin dambe, Autan Bugayi marigayi. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai, da shi da shagon baban gidan Mutuwa, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya ji ƙan bagon Musa ma, Allah ya gafarta mai.
Amin.
Allah ya sa in namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya hayya qayyum.
To shekarar ne na rasa mahaifina, mahaifina kuma a Libya yake aiki. Shine ya mun passport kafin ya rasu, dama ya ce duk inda ya rasu a kawo ni gurin. Shine abin da ya sa na tafi kenan. Kuma da na tafi je can ɗin dai, da na je can ɗin ma training na dinga yi, na dinga cewa ina so in dawo Najeriya in ci gaba da dambe na, saboda dambe na yi da ni suka ɗauke ni. Suka ce Ina lokacin dambe, dambe na yi da ni suka tafi da ni.
Gaskiya kana lokaci.
Can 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 ana ganin ba nan dawo ba, muna al'amura da 'yan dambe dai a WhatsApp chatting. A waye gari sai gani na dawo Najeriya. Ai dama kuma ban taɓa faɗi ba wai na daina dambe.
Kawai an ɗauke ka ne kawai.
Har yanzu. Eh, kawai an ɗauke ni ne. 'Yan uwa, eh, gashi mahaifinka ya rasu, baka da kowa yanzu, ba uwa ba uba, ka zo ka ga inda abubuwan su suke. Shine na tafi.
Gaskiya ne. Wannan shine takaitaccen tarihi.
Shine.
To bara mu dawo harkar damben, tunda tsintsinta za mu rinƙa yi, in ba haka muka ce komai za mu yi sai mu kwana muna yi. Shamsu Ebola, harkar dambe ko riga shi shiga harkar dambe. A nan garin Katsina akwai lokacin da ya kama ka dambe ka ce ba za ka yi ba. Aka matsa sai ya damben, ka ce in ka buge shi sai ka taka shi. Haka ta kasance ko ba haka ta kasance ba? Za mu so mu ji.
Haka ta kasance.
To ba mu ta dan ba mu tuna mana tarihi da mu da masu kallo wanda ba su san abin da ya faru ba.
To abin da ya faru, 'yan dambe mun cika mun taru a nan garin birnin Katsina. Kuma ni sarkin yaƙin Katsinawa ne.
Na'am.
Saboda a lokacin nan duk wanda ya zo dambe sai na buge shi, sai ga Ebola ya kama ni. Yara na dai ba sa so mu yi, sa Autan ɗan Bunza, sa Aliyu, su Mustapha, su ɗan Aminu, su wa da wa. Suka ce ba za mu yi dambe ba. Marigayi Autan Buga ya ce ina son mu yi dambe da shi. Na ansa loudspeaker na gaya wa Gobiri, na ce in na buge shi fa sai na taka shi, ya ce ya yarda.
Shi Ebola ya ce ya yadda.
Ya ce ya yarda, kuma na buge shi kuma na taka shi.
To an ce wai wannan kisan ba a ba da shi ba.
A ya za a ce ba ba da shi?
An zagaya?
An zagaya mana, ai Gogobiri ya zagaya. Abin da ya sa Gogobiri ya zagaya da ni, kuma daga baya sun zo sun samu matsala da shi da 'yan dambe. An zagaya da ni.
Matsalar me aka samu?
Matsalan da aka samu, inda na taka shi sai ƴan uwan shi, yayan shi ya gani ai Eh, muna mutunci da inda shi, bai kamata in wa ɗan uwan shi haka ba.
Dogon Auta. Eh.
Abun nan da ya kawo rigima dai, makaɗa dai aka zo za a yi rigima da makaɗa da 'yan dambe, ko autan marigayi Autan Bugaye ya wura sama da ni, ya kira Gogobiri aka zagaya da ni.
Sai da aka zaga inda dole.
Sai da aka zagaya.
To Ebola mu ɗauke shi a ƙarshe, tafiya ta tafiya shi zama abokin mutuncinka.
Kuma tafiya ta yi tafiya kuma ya zama abokin dambe, kuma ya zama abokin mutunci.
Eh. Eh.
Ya ɗauko fansan shi ya ƙara mu, ya ƙara mu.
Kai dai wannan ɗayan da kai mai ba ƙara mai ba.
Eh, ban ƙara mai ba, bana ƙaryan kisa.
Eh, amma an ce ya mai kusa 30.
A 30 kuma kamar mace.
Eh. Baka an ce mai Ebola ce mai 15 an yafe mai ba?
Ni ko kisa bakwai bai mun ba. In kuma akwai wanda ya gani inda Ebola ya mun kisa bakwai, a kawo shi.
Eh. Bai ma ba.
Bai mun ba, ni na san kisa na ya mun.
Nawa ya ma to?
Eh, kisa biyar ya mun.
Eh. 5-1.
Eh.
Na'am.
Da Kaduna, Kaduna da Kaduna sai Kano.
Da Kano ma fi buge kan.
A Kano ya fi buge ni.
To mu ɗauki yayan Ebola, Dogon Auta. Kuna mutunci. Ya damben ku da Dogon Auta?
A damben mu da ni da Dogon Auta, kar ta san kar ne.
Ana yi.
Ana yi, mun yi dambe ya fi guda 100.
Eh.
Amma 1-1 muke da ni da shi.
1-1. To Shagon Madafa, saboda ya zo ya bubbuge muku mutane ba san lokacin da yake ta buge Ashiru Horo.
A'a.
Ya kake ji a ranka?
Shagon Mada gaskiya namiji ne.
Eh.
Shagon Mada namiji ne, saboda ni ma ba wari na ba ne, hawan zara ne.
Eh.
Lokaci ne ya kawo wanda muna ganin za mu iya da shi, muka fara gwabzawa da shi.
Eh.
Amma Shagon Mada namiji ne.
Na'am.
Namiji ne.
Ya kai.
Ya kai namiji.
To yanzu misali, tun da yanzu akwai wani dambe da aka buga a kasuwar duniya. Dambe wani kamfani aka zo ka ku zo wasan kusa da na ƙarshe ne, kana yi da abin Bahagon Dutsen Mari, sai Ebola yake ba da shawara, sai ka ce shi ya ɗaure ya shigo mana.
Eh. Amma ne.
Na yi mamaki irin wannan zuciyar taka ta maza in kana yaƙi.
Ai dama ai namiji an fi son shi da zuciya. Ko ba haka ba ne? Ni duk wanda na ni ba duk ƴan dambe da kudu da arewa da gurmaɗa, ba na yawan yi wa mutum shaida. Kuma ba na son ganin mutum na yawan mun shaida. Saboda shaida tana rage mutunci ga ɗan dambe. Mutum yana ganin mutunci ka kana mai shaida, ya zai ɗauke ka kenan?
Gaskiya ne.
To Ebola na ga muna mutunci da ni da shi. Kamance ma
Kuma yaƙi ya kai yaƙi, ka da ka ka da ka abin ba ku faɗuwa.
muna kwana da ni da shi muna komai, amma yaƙi ya zo ya haɗa, ana neman damben gasa wanda na ɗaya wanda za a ba da mashin.
Eh. Ana neman na ɗaya. Eh.
Kuma shi sai na ga alama kamar ba farin ciki yake so in ɗauka ba, shi yasa na nuna mai na ce to wane kai ma an gama ka shigo sai muyi da ni da kai.
Eh.
Kuma Allah ya zo ya ba da sa'a, nasarar wasan ma gaba ɗaya na uku aka ban.
Mm, gaskiya ne.
Saboda a shekarar dambe ta zo ta haɗa ni kuma da ni da mai gida na marigayi Autan Maga, na ce na ban mai shi, aka bani biyu, aka bani na uku.
Gaskiya ne. Abun Bago ne na ɗaya a damben.
Abun Bago na ɗaya.
Ya buge Autan Baga a final.
Ya buge Autan Maga saboda na ce mai gidana ne, ko da ya fito ko ya fito ko bai fito ba, ni dai ba zan yi dambe da shi ba, duk abin da za a bashi a bashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni na ban mai, sai aka ban na uku.
To mu ɗauki Dogo Mai Takwasara, na ga kuna dambe da shi, amma kuma duk dambe sai ya gaishe ka.
Wallahi kaf ɗan dambe ba wanda nake bin bashi sai Dogo.
Kuma amma
Sai Dogo. To Allah ya ɗora shi a kaina ne, wanda ka san ana cewa duk nasarar mutum Akwai wanda za ka buge.
Baka taɓa buge shi ba. Akwai waya dama duk damben ka akwai.
Duk damben mutum akwai wayan shi. To wannan ba nan ce waya na ba ne ba, saboda kai na ma yayi suna, kuma mai gidanmu ɗaya da ni da shi, Aminu Goje. Aminu Goje, ambasadan zaman lafiya na Alaba Rago.
Alhaji Aminu Ƙaura Goje.
Alhaji Aminu Ƙaura Goje. Wannan kaman baba yake a gurina. To amma Dogo Mai Takwasara dama ni ya buge duniya ta san shi.
Mm. Akan kai fara suna.
A kaina ya fara suna, amma gaskiya ban taɓa buge shi ba.
Eh. Kuma abin da yake wannan wake sai ya zo ya gaishe ka. Kuma an taka dambe sai ya buge ka.
Ba wani abu ba, ni ina da zuciyar yin dambe. Ko mutunci muke da mutum, in dai muka shiga tsakiyar filin nan, na kau da mutuncin nan, sai dai kuma an tashi.
Yanzu a arewa wa kake ganin ɗan damben da zai gaje ka a irin jarumtar da kai? Tunda yanzu
Kai, arewa jarumtar da na yi, ƴan damben arewa wanda za su gaje ni.
Eh, wa kake gani, tunda na ga kuna da jarumai a halin yanzu?
Gaskiya muna da jarumai, muna da kamar Ramadan Alasan.
A yi kullum.
A yi kullum.
Jiniyo Ramadan.
Jiniyo Ramadan.
Autan Mamman.
Autan Mamman.
Alƙanin Bello. To wa kake ganin zai gaje ka a cikin su? Waye ɗauko zuciya irin taka? Tunda na san yanzu a zan iya buɗe tambayi in ce duk ƴan damben Najeriya zai iya gaje ka, domin kai yanzu a harkar dambe duk da kana bugawa amma ka zama tamkar uba, duka suna martaba ka, suna gaishe ka. So za ka iya bayani na gaskiya da gaskiya.
To ƴan damben arewan namu, abin da zan gaya muku, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni fa sadauki ne a arewa, na nemo wa ƴan damben arewa suna sosai, kuma yaro ne a gurin wa'insu. Amma sunana ya je inda ban taɓa tsammani zai je ba. Amma da zuciya irin nawa. A yau a yi gobe sai jurere. Ƴan dambe ni dai ba abin da zan ce wa arewata dai suna kwamantawa, suna ƙoƙari.
Ba Amma ba za ka cewa wannan zai gaje ka ba.
Amma baran ai lokaci ɗaya in ce wane ne shi ne zai gaje ni. Saboda akwai mazajen yaƙi a arewata kamar ayi kullum, Alasan, Autan Mamman. Sai Ramadan.
A cikin ukun nan kana son wani zai gaje ka?
A cikin huɗun nan.
A to Ramadan ba an ce kamar yana da ɗan rashin lafiya ba, ko ya warke?
A Ramadan na ce na ji kamar ni ma na ji an ce baya da lafiya, amma Allah ya bashi lafiya. Saboda in ɗan dambe yana lokaci in aka gan ya je injury sai addu'a.
Eh, sai addu'a. To yanzu misali ka ce Alasan, a yi kullum, Autan Mamman, a cikin su kake sa rai. A bashi ma ka sa har da Ramadan, Allah ya bashi lafiya.
Eh, eh, eh.
To mu dawo kuma arewa. A'a, mu dawo. Shamsu ɗan Zaki, a cikin Alasan, a yi kullum, Autan Mamman, Ramadan ake sai zai gaje ka ke sa.
Mm,
To duka wannan abin da kai ya biyo bayan ƙoƙari wanda har aka kawo lokaci da ake ganin wa zai gaje ka.
mm,
Zan yi ɗan mi'a ruwa koma baya.
mm.
Mu ji wai Shamsu ma wannan ƙoƙari da kai ka taso. Sunusi ɗan Auta fara kaka gidan dambe a Alaba, jihar Lagos.
Shi ya fara kai ni gidan dambe Alaba.
To da wani ɗan dambe ka fara dambe?
Da wani ɗan dambe wanda na fara dambe da shi shine Shagon Ɗan Shahada, har zuwa gobe yana nan da ran shi.
Shagon ɗan Shaddadu?
Shagon Ɗan Shahada.
Ɗan Shahada.
Ba kowa zai gane ba.
Ba are ne a ba kudu ne ko ba?
Bakude ne.
Eh, a Lagos yake. To shi ma ya ajiye ko yana yi?
A Lagos. Ya ajiye, amma muna haɗuwa da ni da shi a Lagos, da shi na fara dambe a duniya.
Na'am. To bige kai ko bige shi kai?
Ranar da na fara dambe ma kisa ne.
To misali yanda Mai Takwasara ya suna akan ka da ya bige ka.
Eh.
Kai wa ka bige ka fara suna?
Ni wanda na buge na fara suna duniya ta san da ni. Zugan su Shagon Alabo na shiga.
Shagon Alabo.
Eh.
Shi ka bige?
Shi na buge.
Na'am. To za mu ɗan ƙara matsawa a dambe tun daga farkon damben ka har zuwa yanzu da muke magana da kai. Wani kisa kai wanda yake faranta maka rai in ka tuna kake jin daɗi?
Kisan wanda na yi wanda nake jin daɗi wani lokaci ko na kalle shi gaskiya suna da yawa.
Eh, gaya mun to uku.
Kaga kamar Bahagon Sani Mai Maciji, shi ma lokaci ɗaya ya zo ya addabe mu gaba ɗaya. Amma Allah na yawan ɗaura ni a kan shi.
Na'am, ɗaya kenan.
Eh, sai ɗan Wuntuwa. sai Ebola.
Shagon Mada. Sai Ebola. Wannan kisa uku da kai ba ka manta da su ba.
Baran manta da su ba.
To gaya mana guda uku waɗanda aka yi maka in ka tuna kana ji ina ma ba za ta dawo ba ne domin karama, saboda kana kwana kana jin in ka tuna kana jin ba da iya kisa.
Kamar kisan da Dogon Auta ya mun, sai kisan da Bahagon Sani Mai Maciji kuma ya mun, sai kisan Mai Takwasara.
Su kaɗai ukun nan suna tsaya ma.
Wallahi suna tsaya mu har ya zuwa gobe.
To wannan gabar zan ƙara amfani da saboda yanayin lokaci. Shamsu Ɗan Zaki, a yanda ka san dambe yanzu a arewa da kudu da gurmaɗa, wani ɗan dambe ne za ka iya cewa wannan jarumi ne? Ina nufin kaga zan malis dan taƙaice ma sacin Alasa, Autan Mamman, a yi kullum, Ramadan Jino, Ramadan Alƙanin Bello, guda nawa kenan?
Guda biyar.
Guda biyar. Idan muka zo kudu, in ce ma Yar Mage, in ce ma Sha'aban, in ce ma Autan Kudawa, in ce ma Dogon Sisko, in ce ma tunamin wani, in ce ma Shawan Kosila wanda ya fito final a damben Sokoto. Idan muka zo gurin maɗa, in ce ma Garkuwar Cindo, in ce ma Mai Takwasara, in ce ma Bahagon Zayyanu, in ce ma Manin Garkuwa, in ce ma Dogon Dogo da wannan Dogon Koko Besse da kenan. A cikinsu wanda ɗan damba ne, ko kuma waɗanne ɗan damba ne, ko kuma a cikinsu ma ɗaya nake so ka fidda min wanda kai da cewa wane yes jarumi.
Gaskiya a cikin wanda ka lissafa ɗin nan akwai jarumai.
Ai dama duk Eh.
jarumi. Akwai jarumai kuma akwai jarumi.
Ok, na ga akwai jarumai kuma akwai jarumi.
Ba ƙarya.
Na'am.
Ka san kamar Dogo ne Mai Takwasara. A ɓangaren Gurmaɗa ya yi lokacin shi kuma ya zo ya shiga lokacin yara. Ko ba haka ba ne? Ina da zuciyan ya ba da dambe. Ina ƙoƙari. Ba ƙarya, ina ƙoƙari. Kuma yaron na ɗan magen nan shi ma yana ƙoƙari sosai.
Na fahimce ka, a gurin maɗa ka ɗauki Mai Takwasara, a kudu ka ɗauki Yan Magi, to arewa za ka ɗauka?
Arewa Alasa.
Arewa Alasa. To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku sha'afa dai kuna tare da tashar Ali Ramos TV, Mazajen Fama TV da kuma Ashafan Kiɗa TV, wanda muke tattaunawa da Shamsu Ɗan Zaki akan harkokin da suka shafi dambensa kuma na ɓangaren yankin arewa. Minti nawa muka yi? 17. Mu ciye minti 3 ya zama 20 ko a bashi haka? A'a, ba ka da wata tambaya da kake so ka yi? Eh. Kai ma ta ƙare? To Shamsu Ɗan Zaki, me za a gaya wa masoya na faɗin duk duniya da suke ƙaunar ku da soyayyar ku, musamman irin masu turo saƙonin sai a Ali Ramos da Allah ga 5,000 a ba Shamsu ko kuma ga 5,000 a ba wani? Ka san ana irin wannan. Na san abin yana faranta maka da in ga ana wasu, tunda Fata na garin Lamiri, kai ma wata insha Allah ta'ala ba ne za kanka.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To wani godiya za a musu da kuma fatan alkhairi?
To masoyanmu da kudu da arewa da Gurmaɗa, saboda in dambe ne mu gaba ɗaya, ba za mu ce muna da ra'ayin wani kaza ba, balantani yanzu ba ni da ra'ayi, kowa nawa ne. Ko ba haka ba ne? Ina gaishe da 'yan kallo da kudu da arewa da Gurmaɗa, duk kowa Allah ya sanya alheri. Kuma mun gode da bibiyo mu wanda kuke, Allah ya sanya alheri, Allah ya saka da alheri, mun gode sosai. Allah kuma ya bar zumunci.
Masu kallon mu, ku da ku manta kuma kada ku sha'afa, ku mana subscribing da maganganunku a comment section domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Shamsu Ɗan Zaki, muna godiya.
Mun gode sosai.